Masu saurare, Assalamu alaikum, da fatan an waye gari lafiya. A cikin shirin namu na wannan safiya ta Talata za a ji cewa jirgin 'yan sama jannati na Artemis 2 ya fara dawowa duniyar nan tamu bayan da ya kammala kewayen da ya na ɓangaren duniyar wata da ya fi nisa. Shugaba Donald Trump ya yi watsi da damuwar da ake nuna ta yiwuwar aikata laifin yaƙi, inda ya ƙara jaddada barazanarsa ta lalata kayayyakin amfani na farar hula na Iran idan ta ƙi buɗe mashigar Hormuz. A Najeriya, yayin da ƙungiyar tuntuɓa ta arewacin Najeriya ACF ta sake jan hankali kan matsalolin tsaro da yankin na arewaci ke fuskanta, al'ummomin wasu yankunan jihar Kaduna na koka kan ƙaruwar ayyukan 'yan fashin daji.
An tafi su yara 14, aka kai kuɗin fansa kwana 7, suka je a je a karɓi yara, an je an karɓa, sun kashe mana guda biyu. Tsaban duka, ba laifin komai, yara aure ko yau ko gobe suka kashe guda biyu. Yanzu sauran maza huɗu, magidata da jikoki da ɗa da uba, duk suna can.
To a Najeriya dai manyan jam'iyyun hamayya a ƙasar sun ce suna duba yadda za su haɗa kai don tunkara ƙalubalen da ke gabansu kafin kan zaɓen 2027.
Abin da ya faru da mu zai iya faruwa da su, abin da ya faru da su zai iya faruwa da mu. To duk kuma sai mu zauna kuma mu shiru muna kallo hakan nan, mu bayi ne? Duk wani hanyar da za mu bi mu tabbatar cewa mun kwato mu kanmu yanci, za mu bi ta.
In ba mun fita gaba ɗaya mun haɗa kai jami'an adawa gaba ɗaya mun dufura INEC ba, za su mana wani abu da bai dace ba.
To za a ji wannan, sannan kuma BBC ta yi wani binciken kwakwaf kan yadda rayuwa take ga iyaye da 'ya'yansu masu larurar ƙwaƙwalwa ta yin gum, wato autism. Ni ne Muhammad Annur Muhammad, zan fara da labaran duniya tukuna. Jirgin 'yan sama jannati na Artemis 2 ya fara dawowa duniyar nan tamu bayan da ya kammala kewayen da ya na ɓangaren duniyar wata da ya fi nisa. Sadarwa ta katse tsakanin 'yan sama jannatin huɗu da ke cikin kumban da kuma tashar da ke sarrafa jirgin ta hukumar kula da sararin samaniya ta Amurka, a yayin da kumban nasu yake shawagi a kewayen da wata da wanda ba a taba, wato ba a gani daga duniyar mu. Madugun tafiyar ya bayyana irin yadda suka ji lokacin da suke wannan shawagi.
As we came around the near side of the moon, seeing all the sights that we've seen from Earth.
Ya ce yayin da muka zo ɓangaren watan na kusa, muka ga dukkan ɓangarorin da muke gani daga duniya, mun gan su ta wata sigar daban, kuma mun ga ɓangaren da ba wani ɗan adam da ya taɓa gani kafin yanzu, abin sha'awa ne gare mu. Yayin da suke wannan shawagi na kumban nasu ne ya kai nisan kusan kilomita 407,000 daga doron duniyarmu, wanda wannan nisa ne da ba wani ɗan adam ko mutane da suka taɓa kaiwa a sararin samaniya. Za su shafe kwana 4 ne dai kafin su dawo duniyan nan. Donald Trump ya yi watsi da fargabar da ake nuna ta yiwuwar aikata laifin yaƙi, inda ya ƙara jaddada barazanarsa ta lalata gadoji da tashoshin samar da wutar lantarki a Iran. Ya ce lalle ilalla sai Iran ta cimma wa'adin da ya gindaya mata na zuwa yau Talata da daddare ta sake buɗe mashigar Hormuz, in ba haka ba zai lalata abin da ya kira gaba ɗayan kayayyakin jin daɗin rayuwa na farar hula na ƙasar. Da yake magana a wani taron manema labarai a fadarsa ta White House a jiya Litinin, ya ce za a yi wa gaba ɗayan ƙasar rubdugu ne cikin dare ɗaya kacal idan har ba a cimma yarjejeniya ba.
Many people have really voiced their concern that if
Wakilin BBC ya ce mutane da dama na nuna damuwarsu kan idan har aka katse sadarwa, idan har aka kai ga kai hari ga kan tashoshin wutar lantarki, to yaya rayuwa za ta kasance a Iran cikin sa'a 48? Kafar yada labarai ta gwamnatin Iran dai ta ce gwamnatin ƙasar ta yi shuri da shawarar da aka gabatar mata ta dakatar da buɗe wuta, inda a maimakonta ta nemi a kawo ƙarshen yaƙin gaba ɗaya kafin ta sake buɗe mashigar mai matuƙar muhimmanci. Pakistan ce dai ke shiga tsakanin ɓangarorin biyu. Isra'ila ta ce ta kai ƙarin wasu hare-hare a Tehran da kuma faɗin ƙasar Iran. An bayar da rahotannin jin fashe-fashe a babban birnin da kuma birnin Karaj da ke kusa da shi. Ƙasashen makwabta, wato irin su haɗaɗɗiyar Daular Laraba da Saudiya da Bahrain, sun fuskanci ƙarin hare-haren makamai masu linzami daga Iran ɗin, abin da ya sa garkuwarsu ta kakaɓo makamai daga sama ta riƙa aiki akai-akai. To labaran duniyar na zuwa muku ne daga sashen Hausa na BBC. Hukumar Lafiya ta Duniya WHO ta ce za ta dakatar da aikinta na ɗauke marasa lafiya daga Gaza bayan da aka kashe ɗaya daga cikin ma'aikatanta 'yan kwantiragi a jiya Litinin. Ƙungiyar agaji ta Red Crescent da ke Falasɗinu ta ce ma'aikacin, wanda direba ne, ya rasu lokacin da sojojin Isra'ila suka buɗe wuta akan wata motar hukumar ta WHO a kusa da ƙofar Rafa wadda ta haɗa Gaza da Masar. Akwai wasu ma'aikatan hukumar ta lafiya su biyu da suka ɗan ji rauni, ɗaya daga cikinsu ya yi bayani.
They fired directly at us and I miraculously survived, sustaining shrapnel wounds to.
Ya ce kai tsaye suka buɗe mana wuta, Allah ne ya tserar da ni in banda 'yan raunukan da na ji a hannuna da jikina. Babu wani dai bayani daga hukumomin Isra'ila kan lamarin zuwa yanzu. Falasɗinawa 10 aka kashe a jiya Litinin bayan da fada ya barke a tsakanin 'yan Hamas da mayaƙan wata ƙungiya da ke goyon bayan Isra'ila a sansanin 'yan gudun hijira na Magazi. To kamfanin jirgin saman ƙasar New Zealand ya rage ƙarin zirga-zirgarsa saboda farashin mai da yake ta tashi a sanadiyar yaƙin Gabas ta Tsakiya. Air New Zealand zai rage yawan tafiye-tafiyensa zuwa filayen jirgin saman da ke da hada-hada sosai a cikin ƙasar kamar su Auckland da Wellington da kuma Christchurch. To amma kuma kamfanin ba zai rage tafiye-tafiyensa ba da yake zuwa ƙananan filayen jirgin sama. Daman tuni kamfanin jirgin na New Zealand ya rage zirga-zirgarsa a rabin watan Maris da na Afrilu da muke ciki. Kamfanonin jiragen sama a faɗin duniya da suka hada da na Vietnam da Myanmar na ta rage yawan zirga-zirgar su ta cikin gida saboda tsadar man jirgi wanda farashinsa kusan ya ninka biyu tun bayan da Iran ta rufe mashigar Hormuz. To labaran duniya kenan daga sashen Hausa na BBC. To sai kuma rahotannin da muke tafa da su. Kamar yadda aka ji a labaran duniya, kumban 'yan sama jannatin nan da ya je kusa da duniyar wata ya fara shirye-shiryen dawowa duniyar nan tamu bayan da ya kammala zagayen wannan ɓangare na wata da ya fi nisa daga duniyar nan. Sadarwa dai ta katse tsakanin 'yan sama jannatin su huɗu da hukumar sararin samaniya ta Amurka da ke duniya a lokacin da 'yan sama jannatin ke kewaye ɓangaren na watan da ba a iya gani daga duniya. Ga rahoton Khalifa Shehu Dokaji.
Kumban 'yan sama jannatin dai sun tabbatar da cewa suna iya gano wasu ƙananan ɗigo da suka ce duniyar Venus ce yayin da suke gabatar da bayani kai tsaye daga hukumar kula da sararin samaniya ta NASA da ke Amurka. Venus dai ta kasance duniya ta biyu daga duniyar rana, sannan ta kasance duniya ta shida mafi girma a cikin duniyoyi da ke zagaye rana. Kumban nasa na Orion dai ya kai iyakar nisan da ya kai kilomita kusan 407,000 daga duniyar da muke ciki, wanda ya sa ya zama tazara mai nisan gaske da babu wani ɗan adam da ya taɓa kaiwa daga nan duniya. Zai ɗaya ɗauke su kwanaki 4 sannan su iya dawowa. Shugaban Amurka Donald Trump ya yi magana kai tsaye da 'yan sama jannatin, inda ya shaida musu cewar sun yi abin tarihi kuma Amurkawa na alfahari da su. Haka kuma ya shaida musu cewar ɗan adam bai taɓa ganin irin abin da suka gano ba da kuma irin nisan da suka kai ba a duniyar wata. Trump ya taya 'yan sama jannatin su huɗu tare da sauran jami'an hukumar NASA murna saboda wannan tarihi da suka kafa da bajintar da suka nuna.
Ta gaida Khalifa Shehu Dokaji. To sai kuma batun tsaro a Najeriya, inda al'ummomin wasu yankunan jihar Kaduna masu maƙwabtaka da Abuja babban birnin Najeriya suke ci gaba da koka kan karuwar ayyukan 'yan fashin daji waɗanda suka hana sakat a baya-bayan nan. Yankunan da suka haɗa da Jere da Azara da Kagarko da Katari har zuwa wasu sassa na Kaci yana cikin halin rashin tabbas da rashin kwanciyar hankali. Wani abu da 'yan fashin daji suka kashe wato wani uba da 'yan fashin daji suka kashe 'yarsa budurwa a ƙauyen Janjala na ƙaramar hukumar Kagarko bayan an sace su su 12 ya shaida Muktar Adamu Bawa cewa har yanzu akwai sauran mutanensu a hannun 'yan fashin duk da sun biya kuɗin fansa.
Mu yankin Janjala babu wani taimakon da suke mana, mu ba ma da kuɗi ba, ba mu buƙata, amma gwamnati ta sa hannu su zo a gansu su yi mana jaje, za mu ji ƙarfi. Yan ta'addan nan suna ganin su za su ji tsoro. To amma babu ko ɗaya daga ciki. Aka kwashi yara, an tafi su yara 14, aka kai kuɗin fansa, kwana 7 suka je a je a karɓi yara, an je an karɓa, sun kashe mana guda biyu. Tsaban duka ba laifin komai, yara aure ko yau ko gobe suka kashe guda biyu. Yanzu sauran maza huɗu magidata da jikoki da ɗa da uba duk suna can.
To su waɗannan mata guda biyu da kake cewa an kashe, kamar shekarunsu nawa?
Eh, duka akwai mai shekara 16, akwai mai shekara 17. Abida ita ce yana, Ummi kuma ita ce wani na makwabcinmu da aka sace su gaba.
Ya kuka tabbatar da cewar an kashe su ɗin?
To don wadda aka kashe ita Abidan akwai kanwanta Murjanatu, uwa ɗaya uba ɗaya a dajin. Ita ma Ummi akwai wa'anta yayanta mace da aka ɗauke su tare uwa ɗaya uba ɗaya, akwai kuma dai yan uwansu duka cikin gidan. A gaban su ne sun ba mu labarin ake ana ta dukan su, ana ta duka ne, ana ta duka. Ogan ne da ya zo sa kira tun ƙarfe 5 na asuba, ana dukan su ne har ƙarfe 9. A gaban su ake duka har sun mutu, sun sa Wani daga cikin wanda aka kama namiji ya ɗauka ya jefa a rami inda suke jefawa. Ita ma abudan an jefa ta ne bata ma gama mutuwa ba, sun ce tana motsi a labarin da ƙanuwan ta ke ba mu kenan.
To yanzu ku ko gawa ma ba ku gani ba kenan.
Ko gawa ba mu gani ba, an yi mana abin nan akalla zai kai kashi huɗu. Hasali ma waye gari kuma sun tsare hanya ne har da halbe-halbe. Hanyar da za ka baro ka Garko shiga ƙauyen. Wasu suna kwana a cikin garin Hagarko, to sun gane ƙauyen yanzu babu kowa. Sai dai gari ya waye ne ake dawo masu sana'a, masu noma. Ƙarfe 5 an tsaye da sallah asuba sun fara tsare masu mashin da suke fita da masu dawowa.
To amma ya yanayin tsaro yake? Abin kamar ana iya cewa kamar a baya bayan nan yana ɗan ƙazancewa ne ko kuwa?
Eh, daga baya bayan nan ba? To daga nan dai zuwa kewaye mutum ne ke baka labari ai kamar wannan Kahir da Kukyar duka ya faru a cikin wannan lokaci ne haka. A wannan yankin dai gaskiya sai dai addu'a kawai.
Na'am, amma babu jami'an tsaro, ba sojoji?
Akwai su.
Akwai su, ba su kare ku kuma?
Wannan al'amari ne da irin na Allah, akwai jami'an tsaro kuma suna dai kai komo, suna ta kai komo, suna kai komo gaskiya, su shiga Janjalan su fita, su shiga wancan yankin su fita. To kasan an abu ya yi tsanani fa, sauƙin shi sai a hankali. Wani lokaci sukan shamaki ma'aikatan ne kamar ko lokacin da ba za su shigo ba ko lokacin da ba su nan ma a yankin, sannan su sai su shigo. To kuma kasan muna da nisa, kuma kafin su yi yunkuri su bar Kagarko zuwa ƙauyen nan hanya ne ba kyau.
Wani uba da 'yan fashin daji suka kashe 'yarsa budurwa a ƙauyen Janjala na ƙaramar hukumar Kagarko a jihar Kaduna, Najeriya. To daga batun na tsaro a Najeriya sai kuma na siyasa, inda manyan jam'iyyun hamayya na ƙasar suke duba yadda za su haɗa kai don tunkara ƙalubalen da ke gabansu kafin zaɓen 2027, a daidai lokacin da wasu suke zargin ana ƙoƙarin murƙushe su. Galibin jam'iyyun hamayya dai a Najeriya na fama da rikice-rikicen shugabanci, lamarin da ya sa ake hasashen ba lallai su iya wani kataɓus ba a zaɓen na shekara mai zuwa. Muslim Muhammad Yusuf ya duba mana wannan batu, ga kuma rahotonsa.
Manyan jam'iyyun adawar a Najeriya sun ce sun fara ɗaukar matakai daban-daban domin ganin sun ja hankalin duniya da hukumomin da suka kamata kan ikirarin nasu na cewar demokuraɗiyyar Najeriya na cikin barazana. Jam'iyyar hamayya ta ADC da PDP reshen shugabancin Tanimu Turaki sun ce babu wata barazana da za ta sa su ƙauracewa zaɓen 2027 da ke tafe, duk da ɓangarorin biyu na fuskantar shari'a a kotu. Dr. Yunusa Tanko shine shugaban tafiyar Obidient da ke goyon bayan Peter Obi, wanda ya yi takarar shugaban ƙasa a 2023 kuma jigo a ADC a yanzu. Ya ce sun shirya fuskantar yanayin da ke tunkarar su.
Gaskiya za mu fito, mutane suna so su fito su gangami su ce ba su yadda ba da wannan taku da ake ƙoƙari a dakushe 'yan adawa. Na biyu, za mu ƙoƙari mu karasa kotu kuma mu je mu nemi 'yancinmu a kotu. Na uku, za mu ƙara gazawa ƙasar waje da ko'ina mu faɗa musu abin da ake ciki. Na huɗu kai, za mu ƙoƙari mu tabbatar cewar ita wannan jam'iyya ta samu tsayawa zaɓe ta yadda ya kamata. Mu duk wani hanyar da za mu bi mu tabbatar cewa mun kwato mu kanmu yanci za mu bi ta. Domin irin wannan fita da kullun da ake yi bai zai taimaka wa demokradiyya ba, gurgunta ta yake so ya yi, ana so a tabbatar cewa ba mu da mamuriya gaba ɗaya.
Jam'iyyar PDP ma da ake ganin tana fama da rikicin shugabanci tana ganin wannan shine lokacin da ya fi dacewa jam'iyyun adawar su haɗa kai waje guda idan har suna son ƙalubalantar gwamnatin ƙasar da kuma samun damar fidda 'yan takararsu a dukkan matakai. Farida Umar ita ce mai magana da yawun PDP tsayin Kabiru Tanimu Turaki.
Mu dai jam'iyyar PDP na san na yarda da cewa za mu fi da ɗan takarar daga sama har kasa har shugaban kasa, za mu fi da ɗan takara. Ai jama'a ne ke fi da shugabanci ai. Saboda mu mun yarda kan cewa jama'a suna tare da PDP. Ya kamata jam'iyyar adawa gaba ɗaya mu fito kai mu tsaye mun dufure wannan INEC ɗin. Muna kaman INEC ya kamata zama mazaunin zaman kanta ne, amma abin da muke gani da INEC sai muna gani suna iya suna abubuwan suke yi kamar ba suna zaman kansu ba ne. In ba mun fita gaba ɗaya mun haɗa kai jami'an adawa gaba ɗaya mun dufure INEC ba, suna su mana wani abu da bai dace ba. Kuma na san in Allah yarda muna da yaƙin za mu zauna, za a zauna za a yi magana a dumfure INEC saboda su sai su yi abin da ya dace.
Shi ma dai Dr. Yunusa Tanko ya ce haɗin kai a tsakaninsu a wannan yanayin da suke ciki.
Su ma sun sani abin da ya faru da mu zai iya faruwa da su, abin da ya faru da su zai iya faruwa da mu. Amma idan aka ce an samu sahihiyar zaɓe demokradiyya a Najeriya, kowa zai ji daɗin ta. To duk kuma sai mu zauna kuma mu shiru muna kallo hakan nan, mu bayi ne.
Wasu za su ce kamar yunkurin da kuke na jawo wasu ƙasashen waje su shigo harkar siyasar Najeriya kamar ba zai jawo ma ƙasar tangarɗa ba.
A yanzu da muke cikin nan, targaɗen da muke ciki ma ai mun targaɗe mun ma karye. Dole ne domin suna ba da kuɗaɗen su, jimillar kuɗaɗen su don su taimakawa tafiyar demokradiyya a Najeriya. Sai kuma a ce abin da suke taimakawa an samu muskila a ciki.
Rikicin jam'iyyun adawa a ƙasar ya ƙara ɗaukar hankali ne bayan wani mataki da hukumar zaɓen Najeriya INEC ta ɗauka na cire shugabannin jam'iyyar ADC ƙarƙashin jagorancin Sanata David Mark, lamarin da 'yan adawar suka yi watsi da shi, tare da shan alwashin ci gaba da gudanar da lamuran su yadda suka tsara. Muslim Muhammad Yusuf, BBC Hausa, a Abuja, Najeriya.
To yanzu ƙarfe 7 na safe ne saura minti 15 a Geza da ke jihar Kano a Najeriya, haka kuma yake a Gezawa da ke Nijar.